أعوذ بالله من الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Za mu so makaranta ya ƙotatul farida, littafi ne na ɗariƙar Tijjaniya, wato littafi ne na sufaye. Kafin mu soma shi muna addu'a wa wanda ya aiko da waɗannan littattafai, Allah ya saka masa da alheri. Shi ne Lami da Shehu, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya rufa masa asiri, Allah ya masa bukatun sa duniya da lahira. Wato wannan littafi na ɗariƙar Tijjaniya ne, kuma ainihin fanni ne na tasawuf na sufawa. Ƙa'idar fanni, duk kowane fanni, sawa'un fanni na ilimin duniya ne ko na ilimin addini, su malamai suna da wata ƙa'ida a cikinsa. Duk mutumin da bai san fanni ba, ba zai karantar da shi ba, shi ba zai amsa fatawa a cikinsa ba, don ba shi da hannu a ciki. Haka yake a cikin ƙa'idodin ilimin duniya, ilimin zamani, haka yake a cikin ƙa'idodin ilimin addini. Ilimin addini a Qur'ani na cewa wala taqfu ma laysa laka bi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk abin da baka san shi ba, kar ka bi shi ka ce za ka yi bayani a kansa, balle ka yi ƙarya, har zuwa ƙarshen abin da ayar ta fassara. A ilimin zamani kuma, wani ya taɓa bani labarin cewa a cikin jami'a duk mutumin da baya da fanni, baya da hannu akan fanni, komai ƙarfinsa ba zai iya yin komai akan fannin ƙyale shi ba. A zamanin sarautar Dawan akwai wata yarinya yar gidansa, wato ko kanwar matarsa ce, take jami'a a wani Bello University, sai ta faɗi wajen jarrabawa. Da ta faɗi wajen jarrabawa, sai ya yi amfani da ƙarfinsa ya yi magana da Ishaya Audu cewa lallai a tabbatar da cewa ba ta faɗi ba. Sai masu karantar da fannin, masu jarraba, masu fannin, da ya musu magana shi Ishaya Audu, saboda shi ne mai jami'a, shi ko wannan shi ne mai gwamnati, da ya musu magana sai suka ce shi kenan mun soke karatunta gabaki ɗaya a jami'a, tun da ke wannan fanni ba fannin ka ba ne, kai fannin ka kai dokta ne na jini, wannan ku fanni na injiniya ne, ya za ka sa baki a ciki? Saboda haka mun soke karatunta. Ba ta yi karatu a jami'o'in Najeriya ba, sai da aka yi ƙasar waje ta je ta karatu. Wannan ka'ida ce ta ilimomi, ilimin zamani da ilimin kaga irin mulki irin na soja da kuma ƙarfi irin na shugaban jami'a, amma yadda aka yi masa saboda ba fannin sa ba ne, ya sa hannu a cikin fannin da ba nasa ba, haka yake a cikin kowace ka'ida. Saboda haka wannan fanni na tasawuf ne, banda ahlut tasawuf babu wanda ya san wannan fanni, ba don ba wanda ya san islahin sufi. Shi ilimin addini an kasa shi hawa uku. Akwai ilimin farko wanda yake na malaman kowa da kowa, wanda ya shafi dukkan karance-karancen Alkur'ani da hadisai da lisanul arab da sauran duk abubuwan da suke taimakon wannan hanya na ilimin zahiri. Da wannan shine jumlan Islam gabaki ɗayansa. Malamansa waɗansu ana kiransu malaman luga a ciki, waɗansu malaman kira'a, waɗansu malaman li'irabi, waɗansu malaman ainihin har a iso malaman furu'a na fiqh. Wannan duka ilimi ne wanda ya rataya da zahiri da wanda suke taimakon sa. Sannan kuma fanni na biyu wanda ya rataya da zuciya, yadda za a sifanta Allah da sifofin da suka dace da shi, fannin aqaid. To shi ne kiransa fannin tauhidi. Maturidi, akwai maturidiyanci a ciki, akwai ash'ariya wanda muke bin aqidar su. Wannan fanni ne daban shi ma, su ne masu nazmul kubra da wusta da sauransu. To su ma haka ne, dole sai ka bi ka karanta fannin su sannan ka zama wanda zai ba da fatawan komai da komai a ciki. Fanni na ƙarshe, wato wannan yara, wancan yara ta da aiki, na biyu yara ta da imani, shine imani, Islam, iman. To fanni na ƙarshe shine na tasawuf, Ihsan. Shi wannan fannin ya rataya da na farko duk gabaki ɗaya, da na biyun duk gabaki ɗaya, da na ƙarshen gaba ɗaya. Ya haɗa su duka uku. Dole sai mutum ya biyo ta na ɗaya da na biyu, sannan ya iso na uku ya zan wani abu a ciki. Shi kuma fanni ne mai magana daban wanda yake cikin wannan baya bin na wannan, kamar yadda ake yin bayani kullum. Bismillahir Rahmanir Rahim. To wannan littafi na ɗariƙar Tijjaniya ne, ko da mutum zai ji wani abu wanda bai gane ba a ciki, to sai ya koma wa shehunan ɗariƙar Tijjaniya, kar ya tambayi wani malamin da ba fannin sa ba ne, don bai da hannu a ciki. Duk abin da ka ji a ciki, to kar ka koma wajen wani malamin da ba hanyar sa ba ne ka tambaye shi, koma wajen malaman Tijjaniya ka tambaye su, ne masu wannan fannin. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بدأت ببسم الله والحمد إذ هدى
بمحض الرضا والفضل للأحمدية أصلي على النبي وأسمي قصيدتي بياقوتة فريدة في طريقتي. Mai littafi ya ce badat na fara da bismillah, da bismillah, domin alqur'ani ya ce iqra bismi rabbika, in za ka so makaratu ka soma da sunan Ubangijinka, iqra bismi rabbika, Allahu arrahmanir rahim. Walhamdi kuma na soma da alhamdulillah domin shi ne masomin alqur'ani, alhamdulillah rabbil alamin. In hada, na gode, na fara da sunan Allah da godiyar Allah, iz hada yayin da ya shirye ni, ya shiryar lil ahmadiyyati zuwa ga ɗariƙar Tijaniya ta Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, ya shiryar da ni wannan ɗariƙa bi mahadir rida, da tsantsar yardarsa, wal fadli da kyautarsa ta falala ba da cancanta ba. Usalli ala nabi wa usmi qasidati bi yaqutatin. Usalli bayan na yi bismillah na yi alhamdulillah na gode wa Allah, zan yi salati akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan haka kuma sai in sawa kasidan nan tawa suna, sunanta in sa mata sunan yaqutatun faridatun, yaqutu wanda yake makaɗaici fi ɗariƙatin a cikin ɗariƙar Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Yaqutatun farida kenan. Tijaniyatun lil khatmi wal qutbi amadat tijan al madawi wa fati turbati. Ɗariƙatun tijaniyat, ɗariƙa ta Tijjaniya ta Shehu Tijjani radiyallahu anhu, lil khatmi wanda ake danganta ta da khatmu al khatm al qutb al khatm, wato annabawa suna da khatimun nubuwati, waliyai suna da khatimun nubuwati, wato cikamakin annabawa da cikamakin waliyai. To da yake su annabawa al'amarin su zahiri ne, a fili yake kamar rana, to dole wato tun farko a faɗi sifofin shi wannan annabi na ƙarshe fiyayyen annabawa nan tun bai zo ba a riƙa kururuta al'amarinsa, kuma in ya wuce a riƙe addininsa, a riƙe al'amarinsa a bayyane kowa ya san shi, dole ne saboda shari'a ne. To amma al'amarin waje shi da yake wani abu ne ɓoyayye tun farkonsa har ƙarshensa, to baya yiwuwa a san khatmul auliya, domin to waliyan gabaki ɗayansu ba mutane ne sanannu ba a wurin dukkan mutane sai wanda imaninsa ya gwada musu. Misali Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi shine fiyayyen annabawa, shine ƙarshen annabawa, kuma shine khatimun nubuwati da bayan sa babu annabi. Su kuma waliyai al'amarin su boyayye ne, kamar yadda Qur'ani ke cewa waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatan layli waja'alna ayatan nahari mubsiratan. Yace dare da rana duka mun sanya su ayoyi ne daga cikin ayoyinmu. Kuma hauna ayatan laili sai muka shafe alamomin dare suka zama shi ɓuya shine alaman dare. Waje'alna ayatan nahari mubsiratan, ayoyin rana kuma a ko ina da ko ina shine alamomin rana. Annabci ya zuhuri ya bayyana, duk wanda ya jayayya da shi a zare takobi a kashe shi a ce masa kafiri, shine annabci. Amma wanda taka ita ba haka ba ne, a ɓoye ne, kamar ɗan sandan ciki da ɗan sanda mai uniform. Haka annabawa suke da waliyai. Su waɗannan ba su da wani uniform, mutane ne masu shiga ko ina da ko ina, kana da saunin ganin su baka sani ba. In suna da yawa su suna ganin junan sun san aikin da suke yi, kai baka sani ba, kana ganin su mutane kamar ɗan uwanka. Haka sha'anin walittaka da sha'anin annabta, annabta abu ne a bayyane, dole duk wanda ya jayayya da shi ya jayayya da gwamnatin Allah fili, kamar dai ɗan sanda mai uniform, kowa ya taɓa shi keta rigar nan ya san rigar gwamnati ya taɓa. Amma ɗan sandan ciki ko NSO ba haka ba ne, shi mutum ne kamar kowa, shi ya san aikin da yake yi, kai baka sani ba, mutum ne ɗan uwanka. To haka waliyai suke. To tunda yake al'amarin su boyayye ne, Har babban sun ma ɓoyayye ne, shine Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. To bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu annabi har ƙarshen zamani, annaba sun ƙare kenan. Amma bayan Shehu Tijjani ba za a ce ba waliyi ba shi. A waliyi jagora wanda yake da igiya ta wusuli shine ba za a samu ba, domin waliyan kowane waliyi magajin wani annabi ne mursali mai igiyan jagora zuwa ga Allah. Kamar yadda Allah ya tara igiyoyin annabawan gabaki ɗaya na wasilar su guda 313 ɗin, ko da 14 ko da 15 ɗin, ya tara su gabaki ɗaya da annabi ya bayyana miƙa masa tafi hudehu muqtadi, duk na baka igiyoyin su gabaki ɗaya ka bi hanyar su. Sai aka tuka igiyar duk gabaki ta zama igiya guda ɗaya tak. To haka annabi in ya wuce wannan igiyar ita za a sake warwarewa can bayan kulli, gaba da kulli za a sake warwarewa bayan an kulla din katmin ya tabbata an rufe annabci. To sai a sake kuncewa sai ya zama sunansa walittaka. A riƙa miƙa waɗannan igiyoyin da aka saki da sunan waliyai, su kuma su jagora da sunan ɗariƙa. A miƙa wannan igiya, wannan ya gaji annabi wane, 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 har 313 su ƙare. In sun ƙare sai a sake ƙullewa, sai miƙawa wani wali a ce to shi ko magajin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya, to shi zai zama khatmul awliya. To wannan waliyi kamar yadda an yi da'awarsa tun shekarun farko, wanda ya fara yin magana akan wannan waliyi shine Hakimu Turmuzi a cikin ƙarni na uku, tsakanin ƙarni na biyu zuwa ƙarni na uku, har ya wallafa littafi a cikin kashfinsa ya gan shi, ya yi maganganu a cikin sha'aninsa a cikin littafin da ake kiransa Khatmul Awliya ko An Qawo Maghrib na Ibn Arabi kenan. To ana nan ana nan har ƙarni na shida Ibn Arabi ya zo ya bayani ce shi sai ya gan shi, domin shi yana da karama a wurin Allah, abin da zai roki Allah, Allah yana bashi. In yana so ya ga annabi ya magana da shi zai gaishe magana da shi, in yana so ya ga wali haka. Shine ya sa mu yin magana da Shehu Tijjani ya gan shi ya magana da shi, bayan da can ya ce shi ne khatmul auliya din. Sidi Abdul Qadir ya taɓa hawa wannan makami, ya yi da'awan shi ne khatmul auliya. Daga ba sai aka nuna masa ba shi ba ne, domin ya hau makamin da ba wani waliyin da yake kaiwa wuri. To daga ba shi Ibn Arabi Hatim da ya zo sai ya hau shi ma makamin can inda Abdul Qadir ya hau din. To daga ba shi ma yayi da'awa ce shi ne, daga ba aka ce masa ba shi ba ne. To sai ya roki Allah ce to in ba shi ba ne Allah ya nuna masa wancan mutumin. Sai aka nuna masa Shehu Tijjani radiyallahu anhu. A duba cikin Futuhatul Makkiyya wanda aka wallafa cikin karni na shida zuwa karni na bakwai, za a ga Shehu Tijjani yadda ya rubuta, yadda ya gamu da shi da yadda suka yi magana da shi. A farkon hudubar littafin Futuhatul Makkiyya zai magana sa. Saboda haka shi Shehu Tijjani shine khatmul awliya, wato bayan sa babu waliyin da zai fito da wata ɗariƙa. Ko mun girman wali in ya bayyana bayan Shehu Tijjani to dole sai ya bi ɗariƙar wani wali, amma ba ɗariƙa ta kansa sai ya samu ɗariƙa ba daga hadaran Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin sun ƙare. Shine khatmu wal qutbi. A qutbu makami ne na kowane qutbi wanda ya hawo makamin qurbaniya, amma khatmu na Shehu Tijjani radiyallahu anhu, Ahmad Tijjani, sai dai wanda ya hau katmiyar a cikin hali ba makami ba, kamar yadda shi da Abdulkadir ya hau makami a cikin hali ba makami ba, Hatim ya hau a cikin hali ba makami ba. Hawan hali, bambancin tsakanin hali da makami, kamar misalin kowane arifi wani sa'i yakan rabu da dukkan halitta gaba ki ɗaya, ya zama ba ruwansa da komi, kamar bai san komi ba. To wannan zai zama hali a wurin arifi, amma makami ne na kowane kudubi wanda ya hau kan makamin qurbaniya. Takallufi yake yi ya ga halitta ko ya magana da halitta, kamar mutumin da yake jin fitsari ko yake jin kashi wani dame shi da magana, yadda yake jin maganan wancan mutumin to haka yake ganin halitta da jin maganganun halitta. Hali kenan, amma makami ne a wurin kudubi. To amma hawa khatmiyya a cikin makami, misalin sa kamar mutum ne da abokinsa, kai baka da ko keke, abokinka yana da mota, sai ya hau, sai ka hau motar tsakani, direba yana tuka ku biyu kuna zaune a baya da kai da abokin naka da yaron ku a gaba, wata kila ko ba kowa ma a gaba. To shin wanda bai san ku ba, bai san motar nan ba, ya san mai motar nan? Ya san motar nan ta wane ne? Zai iya gane mai motar a cikin su? To shi mai motar inda ya zauna da inda mara motar ya zauna wanne ne ya fi? Duk ɗaya ne. Ba inda za a gane sai lokacin da zai ce masa to nan ina za ka sauka, nan ne, to shi kenan sauka lafiya. To nan ne za a gane mai mota da wanda ya hau hali. Mai makami ko ya ja a basa ya tafi da ita, makami ne a wurinsa ba hali ba ne. Shi ko wannan dama ya hau ɗani ne. Hali, bambancin hali da makami kenan. Almadawi Mutumin Aini Madi shi Shehu Tijjani inda aka haife shi kenan. Wa Fasi turbati, wanda aka yi masa kabari a Fas. Shehu Tijjani da ya kai shekara 63, lokacin shekarun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a duniya, ya kaura. Shehu Tijjani da shekarun suka kai haka sai ya kaura, shi ma sai ya koma Fas, ya shekara 17 a can ya rasu. Yana da shekara 80. Na? To. Ibn Arabi Hatimi. Na ba shi ɗariƙa. Shi ba ɗariƙa wanda ya bai wa mutane tasa ɗariƙa, amma yana da ɗariƙa ta tasawuf wanda ya wusuli da ita, amma bai da ɗariƙar da ya ba mutane a kace wannan hatimiyya malamai ba su. Amma yana da ɗariƙar da ya yi tarbiyya ya yi wusuli da ita, wanda ya zama arifi da ita har ya zama ƙungi, har ya zama ba muƙamin hatimiya ɗin. Domin har yanzu ba a taɓa samun wani waliyin da ya maganganu cikin ilimomi, ya yi yawo cikin ya samu kashfu a cikin akwan da mukawwana da cikin makamomi da halaye irin nasa, sai dai malaman Tijjaniya. Saboda haka shi Ibrahim yake cewa fi harijalun zawquhum kal hatimi, gari na Madina ina da wasu mazaje wanda suke zaukin su kaman kace Hatim Ibn Arabi Hatim. Duk wanda ya fi dukkan wali ya sani ma'arifa, duk abin da ya fada ciki in ka ji yana magana sai kai tsammanin in ya shiga sama yana magana kamar ya tafi yawo ne saman ya yawo ya ga komai da komai, ya shafa komai da komai yake magana. In ya shiga cikin bishiyoyi, cikin dabbobi, cikin ƙasa, cikin ruwa, cikin duwatsu, cikin fiɗan ɗan adam da duk abin da ka taɓa na ilimi, in Ibn Arabi ya shiga ciki sai ka yi tsammanin shi ne ya fi kowa sanin wannan fannin saboda kashfu. Faslun fi ba'd manaqibi radiyallahu anhu. Wannan fasali yana karantar da mu wani abu daga cikin darajojin Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Huwa al-barzakh al-ala wa usul wasa'ili wa yanbu'u rahmatin wa barul haqiqati. فبالختم والمكتوم سمي عندهم لكتم ولايات وكتمان رتبة. هو شي شيخ تجاني رضي الله عنه هو البرزخ الأعلى وأصل الوسائل، shine barzakh mafi ɗaukaka duk a cikin walittaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine barzakh tsakanin Allah da dukkan halittarsa gaba ɗaya. Shine barzakh tsakanin Allah da halittarsa gaba ɗaya. Marjal bahrain yaltaqiyani bainahuma barzakhun la yabghiyani. Bahrul uluhiyya da bahrul mukawwanat, manzon Allah ne a tsakani, wannan ba zai shafi wannan ba, wannan ba zai shafi wannan ba. Allah ya zauna yana Allah sa ba abin da zai taɓa shi, wahdaniyarsa ta tabbata. Saboda manzon Allah ya kare ba abin da zai shiga ya sai shirikin Allah. Su kuma kaunu su zauna, su kaunu ne ba su da uluhiyya game da su, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kare su kuma jalala ba za ta kona su ba. Shine barzakh. To yadda aka raba tsakanin halitta da Allah da barzakhi, haka aka raba tsakanin makamin annabta da makamin walittaka da barzakhi. Barzakhin da ya raba tsakanin walittaka da annabta shine Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu anhu. Kamar yadda barzakhin da ya raba tsakanin halitta da Ubangiji wanda ya kare halitta ga barin konewa da jalalar Allah da subhatunsa shine hakikar Muhammadiyya. Haka kuma hakikar Ahmadiyya ta Tijjaniya ita ce ta zama barzakh tsakanin makamin annabta da makamin walittaka. Wa usul wasa'ili, dukkan wasiloli shine tushen su, shi Shehu Tijjani radiyallahu anhu. Da aka ce ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi wasila, duk mai neman wasila zuwa ga Allah ta hanyar walittaka, to in wasilar ta je ta tuƙe sai an gama da shi. Kamar yadda za a ce mutum sakatare na gwamnati, duk takardun na gwamnati dole ƙarshen su dai sai sun haɗa da shi in takardun na gwamnati ne. To haka usul wasa'ili a cikin walittaka yake. Wato dukkan ɗariƙu gabaki ɗaya za su koma ne a wajen katmiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi wannan haƙiƙa wadda ta tsare tsakanin annabta da walittakan nan ita za a tarar a wurin, ita ce za ta karɓa kuma ita ce za ta bayar. Kamar yadda dai ma'aikatan lantarki suka san mahaɗa daban-daban, ko ma'aikatan waya suka san mahaɗa daban, akwai mahaɗi na ƙarshe wanda kowane mahaɗi sai ya haɗa da shi. Wasila kuma dole ne sai da wasila, domin dole in an haifi mutum Ubangiji shi ke karantar da kai Alƙur'ani, Ar-Rahman Allah wal Qur'ana, amma dole sai ka nemi malamin Alƙur'ani ya koya maka Fatiha, ya koya maka yadda zaka yi alwala da yadda zaka yi sallah. Kuma Ilmomi na addini, Ubangiji shi ke koyar da mutum ilmomin addini, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Amma dole sai ka nemi malami na ilimi ya koya maka ilimi. To wannan duka wasa'ilu ne. Dole sai ka nemi malamin da zai koya maka Fatiha da surori, dole sai ka nemi malamin da zai koya maka alwala da wanka, dole sai ka nemi malamin da zai koya maka yadda zaka zauna da iyalanka, da yadda zaka zauna da mutanen duniya, da yadda zaka zauna da Allah. To duk sai ka nemi wannan, dukkan waɗannan wasiloli ne sai an haɗa da su. Shine wasilar da ake na ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa wasila. Ba wani tsani ne za a kai sama a riƙa hawa a je wajen Allah, ko ka taska za a zuba a ƙasa a kora a hawa tafi ƙasa ba. Wa yanbu rahmatin shine mabubbugar rahama, wa bahrul haqiqati shine kogin haqiqa. Fa bil khatmi wal maktumi sumiya indahum. A wurin waliyai ana kiransa khatmul awliya'i. Ka duba a cikin littattafan mutan da wanda suka rubuta wannan abu, kamar su Hakimu Turmuzi din, kamar su Ibn Arabi Hatimi din, wal maktum da qutbul maktum, haka ake kiransa a wurin su waliyai. Saboda me ake kiransa khatmu da maktum? Da maktum khatmu saboda shine kamakin waliyai masu ɗariƙa. To maktumu kuma da kaulasan saboda shi Allah ya ɓoye martabarsa, ba a martabarsa, martabarsa ɓoye take. Bihi khatama al-maula kamal wilayati, kamal wilayati, kama kutima ra'san bi ruhin muslim. Bihi da Shehu Tijjani radiyallahu anhu al-maula Allah Ubangiji khatama ya cikata kamal wilayati, walittaka cikakkiya mai ɗariƙa. Kama kutimar ra'asan, kamar yadda aka cikata walittakan gabaki ɗayanta bi ruhin da Annabi Isa wa kalmatin, bi ruhin lahi wa kalimatin lahi. Annabi Isa lokacin da Annabi Isa ya bayyana ƙarshen zamani, to in ya rasu shi kenan an rufe walittaka gabaki ɗaya, babu imani bayansa. Wato tashin duniya ya zo kenan. Domin duk lokacin da aka ce akwai sauran mumini a duniya, to akwai sauran wali kenan a duniya. Fa yanzilu khatiman zuhura wilayatin fa laysa waliyyun ba'dahu bil mashi'ati. Annabi Isa zai sauka khatiman, zai zo ya zama shine khatim na ƙarshen walittaka gabaki ɗaya, kamar yadda Annabi Adam da shi aka soma waliyai, manyan annabawa aka cikata annabawan, domin kowane annabi waliyi ne wala aksa, domin su ne manyan waliyai, amma ba a kiransu da waliyi. Sifa ne gare su walittaka, ba suna ba ne. Ana su waliyai ne, auliya'ullahi ne. Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam waliyin Allah ne, Allah waliyin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to shine aulal awliya, amma annabawa ake kiransu, yadda ba a kiran Allah annabi, amma cikin sunayensa akwai waliyu, wa huwa alwaliyul hamid. To sunan su ne waliyai su waɗannan, su kuma manyan su sunan su annabawa. Kama kutumar ra'asan, kamar yadda aka cika ta walittakar gaba ke ɗaya bi ruhin wa kilmar da Annabi Isa. To yanzu zai sauka khatiman zuhura wilayatin, bayyana ba irin ta annabawa ba, bayyana irin ta waliyai, zai sauko ya zama waliyi a zamanin, a cikin wannan zamani namu na al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa laysa waliyun ba da bil mashi'ati. Shikenan daga Annabi Isa ya sauka ya gama zamanin sa na ƙarshe ya rasu, to bayan sa babu waliyi. Sai kamar an tambayi malamin ne me yasa, sai ce haka Allah ya ga dama bil mashi'ati, haka ganin daman Allah. Wa inni kanaitu Abal Fayd innahu yumiddu jami'al alamin bi faydati. Wa inni ni inji malamin Muhammadu Nazifi, kanaitu ne masa alkunya na ina kiran Shehu Tijjani Abal Fayd, ma abucin faida. Innahu domin shi Shehu Tijjani yumiddu shi ke yin madadi wa jami'al alamin bi faidati, dukkan alam wanda ba annabawa ba, ba mala'iku ba, ba sahabbai ba, domin ana magana da mai hankali shi zai ware da kansa. Lokacin da Alqur'ani ke cewa tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la tara illa masakinahum. Iskar da aka aika wa Adawa tana halakar da komai da komai da umarnin Ubangijinta. Kaga lokacin Annabi Hudu bai halaka ba, mu'minansa su halaka ba, hankali shi ya ware su a cikin bayan kullu, an ce tudammiru kulla shay'in. Kuma Hudu da mutanensa min al-ashiya'i ne, amma hankali ya ware su. A lokacin da yake ce yumiddu jami'al alamin nan a cikin alam zaka ware annabawa wanda ba sa'o'in Shehu Tijjani ba ne da mala'iku, zaka ware sahabbai, wato ba madadinsa bai shafi waɗannan ba.
Kamar yadda zai bayani a nan gaba. Fa kullu waliyin kaifa kana barihi yumiddu bi qadri ma lahu min fadilati min awwal nash'ati al-awalim kulliha ila an-nafsi yasqi kull fardin wa dharratin. وما فاض من ذات النبي محمد تلقته ذات الختم دون وسيطة. وكل ولي dukkan waliyi daga cikin waliyai kaifa kana komai girman waliyin umidda bibarihi an masa madadi ne daga kogin Shehu Tijjani radiyallahu anhu bi qadri da gwargwadon malau abin da ke gare shi min fadilati na darajar da Allah ya bashi da falalar da Allah ya bashi. Wannan abu kuwa min awwali nash'atil awalimi kulliha, tun daga farkon alam ne, tun daga farkon alam ne dukkan wanda ake kiransa waliyi ba annabi ba, to madadinsa daga Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake. Ilan nafi har zuwa tashin duniya kuma yasqi shi ke shayar da kulla fardin wa zarrati, kowane fard daga cikin afradul awliya'i ko afradul adamiyyin wa zarrati da kowace zarra. Ma fada min zatin nabi Muhammadin, da abin da ya kwalalo daga haƙiƙar Muhammadiyya zatin annabi sallallahu alaihi wasallam talaqqatu zatul khatm, abin da zai tsare wannan zatin Shehu Tijjani shi zai karɓi wannan duna wasiqati ba tare da wani tsakani ba. Abinda duk zai kwarala wanda ba wajen annabawa zai tafi ko wajen sahabbai ba, to zatin Shehu Tijjani zai karɓe shi ya mika. Kamar da yadda za ka ga yadda hukunce-hukuncen masu wanda suka san yadda lantarki yake, yadda yake bayarwa da yadda yake tafiya, wannan zai tafi layi kaza, wannan zai tafi unguwa kaza, wannan zai tafi layi kaza, su sun san abin su. Kamar masu rarraba famfo sun san wannan zai tafi unguwa kaza, wannan zai tafi layin kaza, su sun san abin su. Mu ba za mu sani ba, sai dai mu Allah in mun ga lantarki ya kama mu ya kama, in bai kama ya gidan wani ya an kai lantarki gidan mu babu, saboda rashin sanin bambancin layin su kan sun san abin su har da famfo. Kama ta talaqqa kullu faidin min anbiya faminha tafarraqat wa rusulin alaihim jami'an tahiyyati. Kuma fada duk abin da ya kwararo min zatin nabi daga zatin annabi sallallahu alaihi wasallam talaqqat zatul khatm, zatin Shehu Tijjani shi ke karɓa duna wasiqati, ba tare da wani matsaka wani tsakani ba. Kama ta talaka kulla faidin min anbiya, yadda take karɓan faida daga zatin annabi ita zatin Shehu Tijjani ta raba, haka take karɓan faida kuma daga zatuttukan annabawa a rabawa sauran. Don in an karɓa, in zatin haƙiƙanin zatinsa ya karɓi madadi khas ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam, to yana baiwa wanda suka karɓi ɗariƙarsa. Kuma in zatinsa ya karɓa daga faizan sauran annabawa, to kowane annabi an san waliyin da ya gaje shi, to can za a miƙa madadi zuwa wannan waliyin, tunda mun riga mun karanta cewa kowane waliyi daga madadinsa ne yake samun madadi. To ya san kowace igiyar da ya karɓa wurin annabi waliyin da za a miƙa masa. Kamar yadda masu fayil suka san wannan fayil na wuri kaza ne, wannan fayil na wuri kaza ne, amma kuma duk fayilolin gabaki ɗaya suna cikin ofis ɗaya. Mutum mai lura da wannan fayilolin mutum ɗaya ne, amma ya san fayil na kaza wuri kaza za a kai, fayil na kaza wuri kaza za a kai, amma shi kaɗai ke lura da wannan. Amma kuma fayil abin da yake ya kwalalo daga zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, to wanda yake shine magajin wannan madadin, to shi kuma magadan ainihin magadansa su za su karɓi wannan irin madadi. In ya karɓi na annabawa kuma kowane annabi ya san waliyin da yake gadon madadinsa shine zai karɓi wannan madadi. Annabawa rusulin da manzanni alaihim jami'an tahiyyati, gaisuwa ta tabbata gare su dukan su gabaki ɗaya. Fa minha tafarraqat fuyudul khaliqati wa ma zarratin illa wa fadat bi qismati. To daga nan ne fuyudul khaliqati, daga nan dukkan faizan halitta take rarraba, tafarraqa take rarraba. Fa ma zarratun, komi kankantar zarra illa fadat sai ta rabanta bi qismati da rabo irin nata. Kamar yadda kowace zarra sai ta karɓi nata faida, nata rabo daga cikin abin da aka ɗiba mata. Biwasitatil khatmi Tijani ahmada abil faid qul hadha qul bi za bi sirrin wa jahr. Biwasitati da wasiɗan haƙiƙar ahmadiyya ta Shehu Tijani radiyallahu anhu. Abul faid wanda nake kiransa da Abul faid, qul bi za faɗi wannan magana bi sirrin wa jahratin ko a ɓoye ko a bayyane, al'ama abin abu ne wanda yake ya shafi Da ahalin ma'arifa da tasawuf, ko ka faɗa a ɓoye ko ka faɗa a bayyane, su sun san abinsu. Kamar yadda misalin sojoji na Najeriya, bataliyoyin da ake da su gabaki ɗaya. Kowace bataliya tana karɓan umarni daga wajen kwamandan da aka haɗa ta da shi. Sannan duk gabaki ɗaya bataliyoyin akwai inda za su je su haɗu gaba ɗaya. Wannan shugaban sojojin jirgin sama kenan, wannan kuma shugaban sojojin jirgin ruwa kenan, wannan shugaban sojojin sojoji na ƙasa wanda ba na sama ba, ba na ruwa ba. To gabaki ɗaya akwai sakataren da abin zai koma hannunsa, duk gabaki ɗaya zama shi ne yake leading, yake tafiyar da waɗannan abubuwa. Duk kowane abu ya san inda zai mayar, idan ya ba su kuma sun san inda kowanne abu zai tafi. Amma duk gabaki ɗaya ministry ɗaya ne yake haɗa wannan, mai duba ministrin kuma mutum ɗaya ne. To haka abubuwan suke a cikin asiri na halittar Allah. Har kowane janar, kowane wane ne ya samu rabonsa, har wani kurku ya samu rabonsa, har leburansa ya samu rabonsa, duk daga wannan ministrin namu ne. Biwasitatil khatm Tijani amada. Wala takhsha man yaruddu anka maqalati siwa jahilin aw munkirin shamsa bahwati. Wala takhsha, kada ka ji tsoron man yaruddu anka maqalati, kar ka ji tsoron wanda in ya ji wannan magana tawa zai yaruddu anka, zai ce kai wannan magana kar ka yadda, ƙarya ne, ya mai da ita. Ba wanda zai haka siwa jahilin, sai dai jahili wanda bai san al'amarin yadda yake gudana ba. Aw munkirin, ko mai ba jahili ba ne, malami ne, amma yana musu don ya rufe wata al'aura tasa, wanda yake musun shamsa bahawati, hasken rana a lokacin walaha. Adal anbiya war rusul kullun yubashiru fuyudahu min khitami ahli nubuwati. A cikin alami na wancan da nace kada hankalinka shi nisa fa, adal anbiya, banda annabawa wa rusuli, annabawa da manzanni, wannan su suke karɓan faidar su, madadin su daga annabi sallallahu alaihi wa sallam. A Shehu Tijjani zatin sa baya zuwa kusa da wurin, domin ma'aunin ba ɗaya ba ne. In zatin sa ya karɓi, in ya shiga tsakanin zatin annabi da zatuttukan annabawa, sai nasa zatin ya fashe, ba zai iya ɗauka ba. Amma zai iya runguman zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin sa zatuttukan waliyai. Amma in dai zatuttukan annabawa suna ƙarƙashin zatin sa, zatin sa ya danna da zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sai zatin sa ya fashe, ba zai iya zama a wurin ba. Inda annabi zai shayar da annabawa, inda Shehu Tijjani ya shiga tsakani, sai zatin sa ya fashe, ba zai iya ɗauka ba. Kamar yadda in ka sawa ko talabijin ko rediyo wutar da tafi ƙarfin yadda yake mutuwa, ko kuma yadda batir, ƙaramin batir a mota, in an kun injin yadda zai halakar da batir ɗin in za ta ba irin na wannan motar ba. Yadda lantarki in ƙarfinsa ya fi ƙarfin rediyo yake halakar da rediyo ko talabijin da sauransu. Saboda haka zatin Shehu Tijjani zai iya zama ƙarƙashin zatin annabi sallallahu alaihi wasallam, ya karɓi madadi ya raba wa sauran waliyai. Kowane waliyi ya karɓi nasa, ya san ba rikici. Kamar yadda ake biyan albashi kowane wata, ga abin dubbai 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 wanda ake bayarwa, amma ba wanda zai rasa nasa inda an yi gaskiya a cikin ɗan lokaci ƙarami, domin kowa ya san nasa ba rikici. To haka abin yake tafiya. Shehu Tijjani radiyallahu anhu shi ne maɗauri wanda ya zama gad tsakanin hadran annabta da walittaka, amma ba zai shiga tsakanin hadran annabawa da hadran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi wannan gurin sai Annabi Ibrahim shi ke karɓa miƙa wa annabawa. Kuma auhayna ilayka an millati Ibrahim hanifa. Adal anbiya wa rusuli kullun yubashiru fuyuda min khitami almi wajhu fama nashika al-maktumu mudraka anbiya falau dharratun minha lazabat badani. Al-maktumu Shehu Tijjani radiyallahu anhu fama nashika bai sheki mudraka mariskan anbiya ba, irin madadin da annabawa suke karɓa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kusa.
Ba irin waɗannan igiyoyin ne ake ɗaurawa zatinsa ba. In an ɗaura igiyoyin da zatuttukan annabawa suke karɓar madadi da annabi irin su, sai su ƙona zatin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, don ba iri ɗaya ba ne. Mudraka mariskin anbiya, yadda annabawa suke riskan madadin su wajen zatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Shehu Tijjani ko kusa ba haka ba ne. Shi nasa irin na waliyai ne zai karɓa ya miƙa musu, ba irin na annabawa ba ne. Walau zarratun, ko da ƙwayar zarra, min ha daga cikin mariskar annabawan, la zaba tabadda, nan da nan sai ya narke zatin, sai ya narke ya zama ɗaya, ya zama kaca kaca, ya zama ɗaya ɗaya. Don igiyoyin daban ne wanda ake da su wanda suke haɗa zatin annabi da annabawa da wanda suke haɗa zatin Shehu Tijjani da annabi sallallahu alaihi wasallam daban ne, daidai irin nasu ne na waliyai. Wa ma shamma aqtabun wa fardun wa miftahun wa kullu waliyyin mudrakal khatmi qudwati. To ɗauki irin wannan misali kuma har yanzu, aqtabun manyan kudubobi, wa fardun da manyan afradu, wa miftahul kunuzi, wa kullu waliyyin da dukkan waliyai, shi kuma ma shamma mudrakal khatmi, shi kuma igiyoyin lantarkin da za a ɗaura wa zatin Shehu Tijjani, da za a cire su a ɗaura jikin zatin wani wali, shi kuma sai narke, saboda ƙarfin madadin da zai zo daga annabi sallallahu alaihi wasallam zatin Shehu Tijjani ya karɓe shi, babu wani waliyin da za a ɗaura masa wannan madadin ya ɗauka, sai ya kaca kaca ya ɗaiɗaice, zama babu shi. Kamar yadda dai igiyar lantarkin da na buga misali. Fa nisbatu lil arifina ka nisbati al khawasi li ammati. Fa nisbatu lil arifina ka nisbati khawas al ammati bi rutbati khatmati. Danganin Shehu Tijjani radiyallahu anhu lil arifina game da waliyai arifai, ka nisbati kaman danganin alkhawasi kasawa ne li'ammati, kamar yadda kasawa suke da amawa. Kamar misalin maganan da malami yake wa jahili, malami yana wa jahili bayani ko a cikin fannin li'irabi wanda bai karanta ba, ko yana wa jahili magana cikin fannin furu'a wanda bai sani ba, ba fatawa ya zo matsala ɗaya za a bashi ba, a'a, bayani dai kaza kaza ne, kaza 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 ne, kaza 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 ne, wanda wannan jahilin zai ji. In Shehu Tijjani ya so magana cikin marifa, haka arifai suke ji. Wanda bai li'irabi ba, in kana masa bayanin mubtada labari da tasrifi da hali da nasibi da mansubi da jari da majruri da malam musamman fa'ilu da sauransu, yadda kake wa wanda bai karatu li'irabi ba zai ji wannan abubuwan, ko yadda kake wa jahili wanda bai karanta furu'a ba ya lissafi a cikin fannoni na furu'a din yadda zai ji. To haka in Shehu Tijjani yana magana cikin ma'arifa, haka arifai suke ji. Saboda me? Yace li rutbati khatmati, saboda martabarsa ta khatmiyya. Kamar misalin malamai suna buga misalin abin da yaro mai shekara 6 ko shekara 5 wanda Allah ya isar da shi jin daɗi kowane iri, baka fi shi jin daɗin halawa da rake da nama da sauran duk abubuwan da ake ci ba. To amma Allah bai ba shi hankalin fahimtan wani abu da yake gudana tsakanin mata da maza ba. In ka faɗa masa sai ya ƙaryata ka, ko ba yadda za a yi ka cusa masa yadda zai san wannan. Shi kuma wannan wanda ya san abin da yake gudana tsakanin mata da maza, shi kuma bai san daɗin ilimin furu'a ba, tunda bai karanta ba. Shi kuma ilimin furu'a amma bai yi li'irabi ba, bai san daɗin fannin li'irabi ba don bai karanta ba, bai san ma wani fanni ne ba. Shi ko mai sanin fannin li'irabi da tasrifi da yadda yake jujjuya cikin al'amura, yadda yake jin daɗi, shi ko mai furu'a bai san wannan ba, yana ce kuriha malikum, in yana karatu yana ce kuriha malikum, bai san abin da ya bata a cikin kuriha malikum ba. To yana son ce kuriha malikum, ce kuriha malikum. To yadda yake batawa, gashi in ya tashi bayanin furu'a daidai yake, yana jin daɗi fiye da jahili. Shi kuma li'irabi yadda yake jin daɗin tasarrufi cikin li'irabinsa, haka masu hadisi da Qur'ani tasarrufi cikin fannonin hadisinsu da Qur'aninsu. To duk waɗannan in sun gama, Shi ko sufi wanda ya goge zuciyarsa bai kai ma'arifa ba, ya goge zuciyarsa, ya raba ta da tsatsan komai, ba abin da ya dame shi sha'anin Allah, yana jin daɗin karatun, yana jin daɗin yadda ake ibada da karatun. Shi kuma yana jin wani daɗin da waɗannan malaman na ƙasa ba su san shi ba. Shi ko wannan sufin nan bai san daɗin tarbiyya da wusuli ba, ya san dai gogewar zuciya, yana jin daɗin sallah, ina sallah, yana jin daɗi, yana yin ibada, yana jin daɗi, yana, amma bai san wusuli ba, mahjubi ne. Shi ko yadda wasilin nan yake jin daɗin wusulinsa bai san daɗin ma'arifa ba. Shi yana magana cikin ahwalu da maqamat da asrar da menene da fana'i da baqa'i da sauransu, yana maganganu shi wasili kullum bai san me haka ba. Yadda shi arifin ne yake bayanin makamomi kaza kaza ne, kaza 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 ne, Awal ne, hali kaza ne, da kaza da makamin kaza da kaza kaza, yana maganganunsa. Shi kuma haka kutubi yake ji. In ya soma yin magana shi kutubaniyarsa, shi wannan arifin bai san abin da ake faɗi ba. Haka kutubi kuma in ya soma maganganu, shi wanda ya hau kutbul aqtabi in ya soma magana shi kutubi ba zai ji abin da yake faɗi ba. Kutbul aqtabi in yayi magana, shi kutbul aqtabi din ne wanda in Shehu Tijjani mai katmiya in yayi magana shi ba zai ji kaman bakwar magana ake, bai san abin da ake faɗa. Kowane fannin in ka ɗauka kuma haka za ka yi. Yanzu in ka je dispensary, malami mai ba da abin da in yi dinga maka maganganun likitanci, ai jini kaza kaza ne, abin da yasa muke ba da ƙwayoyin kaza saboda kaza kaza kaza, sai ka ji bayani kaman ya iya, kuma ya iya din. Amma in ka zo wajen likita babban asibiti, in ya dinga maka bayani sai ka ji kaza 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 fiye da nasa. Amma in ka zo wajen likitan koyarwa, kaza kaza kaza, sai ka ji fiye da nasa. Haka kuma in ka je likitan koyarwa din, babban likita wanda yake ƙwararre a nan Afirka, bai da iko ya je Europe ya aiki, wai jahili ne, ba za su yadda ba. Sai ya nuna takardar da ya samu a Turai ta likitanci tukuna su yadda ya musu aiki, amma don ya ƙware a Afirka ba zai musu aiki ba, su yadda ba, wai jahili ne. To haka in ka je Europe din kuma ka samu takardar ka ƙware din can, kuma akwai wanda ya fi wannan wanda ya baka takardar shaidan, shi ma akwai wanda ya fi shi, har aje inda ake ƙurewa. In ya dinga maka bayanin yadda jini yake gudana da yadda numfashi yake koran abubuwa da yadda ake canja jini da yadda ake jan iska mai lafiya a kore iska mai muni da yadda jini yake gudana da laka da jijiya da menene da menene. Haka kuma mai kwanya in ya dinga maka bayani, ai motsin yatsunka ko na kafa ko na hannu, ai daga kwanya kaza ne, daga kaza ne, ganinka daga kwanya kaza ne, jinka daga kwanya kaza ne, ko kayi tuntube kaza kaza, in ya dinga maka bayani sai kai zamani ƙarya yake. Haka kuma likitocin iska wanda take kawo maganganu daga ƙasar waje, in ka taɓa lamba kaza London, in ka taɓa lamba kaza America, in ka taɓa lamba kaza ƙasa kaza, wanda suka shirya abin sun san hanyoyin iskan da take farauto muryoyi take kamawa, suka shirya maganeton da zai kama kowane wuri. Sai da suka gama sanin wannan sannan suka haɗa rediyon, suka haɗa ƙaramin mai kamawa, suka haɗa babban wanda za a kamo ɗin, sai da suka san wannan. Haka kuma in ka shiga cikin binciken iska mai kawo mai abin nan na lantarki, na hanyoyin lantarki, shi kuma haka kowane abu dai da fannin sa yadda yake, haka yake cikin fannin ma'arifa din ma. To amma sanin waɗannan abubuwa duka ana kiransu kashful mukawwanat, kashfu ne a cikin halitta, wato bakin kashfu kenan. Mutum ya san asirin ɗan adam, ya san asirin ƙarfe, ya san asirin dabbobi, ya san asirin ƙasa, inda za a samu fetur da inda za a samu gas da inda za a samu abubuwa, ya san asirin sama ta in magudanan iska da yadda za a kama murya, ya san asirin lantarki, ya san asirin ruwa, ƙwayoyi kaza in ya haɗu da kaza ruwan zai zama kaza, ya san asirin kaza da kaza, ya san ganyaye, ya san tsire-tsire, ya san asirin abubuwa duk gaba ke da wannan sunan su kashfu makawana. Kashfu ne baki a cikin halitta, wannan bai isa komai ba a wurin arifai, don bai san Allah ya yi mala'iku ba. Duk ganin da zai ga duk abubuwan nan ba inda zaka sa allura sai akwai lantarki a wurin, ya cika wurin, amma bai san akwai mala'iku ba, shi wannan mai kashfin bai sani ba. Haka kashfin yake. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Bayan Allah ba su da ikon san wani abu a cikin ilimin Allah sai abin da Allah ya ga dama ya gwada musu. Mutum yana zaune a nan Afirka zai baka labarin zafi da ake na yau a America. A America ma na Brazil daban, na Washington daban, na Canada daban, na wuri kaza daban, sannan ya koma Asia ya faɗi na Rasha, ya faɗi na Germany, ya faɗi koma ya faɗi na India, ya faɗi na China, ya koma Australia, ya faɗi na Kowanne zafi yau kaza a wuri kaza kaza ne, sanyi a wuri kaza kaza ne, shi ko yana nan gari yana gaya maka. Allah ya yaye masa, ya nuna masa, ya ga damar sanar da shi wannan abubuwan da mutum bai sani ba. In ka lura yadda aka yi aka haɗa su calculator nan, su haɗa lissafi nan da nan, da mai duba gini, wanda in gini ya ɓaci shi zai nuna, dan ƙaramin inji ne a hannu, in gini ya yi kyau ko ya ɓaci wannan abin za a duba a nuna ya gane. Haka kuma tafiya, jirgin sama zai taso daga wuri kaza sai ga wani abu ya rubuta a nan gari, ya taso daga wuri kaza, ya yi liftin wuri kaza kuma a rubuta a wannan guri. In za a yi magana da mutanen Amerika daga nan Najeriya sai ga aika da haruffa su sun san su yi magana. Duk wannan ilimi ne ke fidda wannan, ba wani tsafi ba wani sihiri. Sai haruffan su fita su fidda takarda a can Amerika alif daga nan. Fa nisbatu lil arifina, danganin Shehu Tijjani a wurin malamai arifai ka nisbatul khawasi, kamar dai khasawa ne in suna magana da amawa, saboda me? Li rutbati khatmi, saboda martaban khatmiyya. Maqamuhu, maqamin Shehu Tijjani radiyallahu anhu khatmul awliya la yadrihi, babu wanda ya san shi illa Muhammadu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda buyan nan, domin Allah ya taimaki bayinsa ya rufa musu asiri ya ɓoye waliyi saboda muminai gabaki ɗaya su samu daraja, domin kowane mumini waliyi ne. To amma waliyin khususiya daban, to waliyin khususiyan sai aka ɓoye cikin waliyin umumiyya, banda wanda ya san shi ba wanda ya san shi. Misali yanzu a ɗebi su shugaban ƙasa, su ministoci, su gabaki ɗaya a tara su a cikin ɗaki, haɗa su da ƴan uwansu ƴan siyasa. A wurin wa ya san wane ne, wane wane ne, dukkan su ƴan siyasa sunan su in suna wurin siyasa, su je su taru wurin taron siyasa, za ka san wane ne, wane wane ne, ba wani bambanci, ƴan siyasa ne kurum a wurin, amma wanda suka sani sun san wane, wannan mukamin sa kaza ne, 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 amma kai baka sani ba. Wato irin maganganun da waɗansu mutane suke yi zalunci ne, ana zaluntan addinin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, ana sukansa. Annabi Adam ya haifi ‘ya'ya guda biyu, wannan mumini ne, wannan kafiri ne. Muminin nan ya bi Allah, ya bi annabi Adam ubansa, ya bi dukkan annabawa. Kafirin nan ya ƙi Allah, ya ƙi Adam ubansa, ya bi shaiɗan. ‘Ya'yan nan nasa guda biyu shi Adam, tare da wannan maƙiyin har ya ƙi shi ɗin, har ya ƙi shi ɗin akwai gadonsa a jikinsa. Sai Allah ya kiyaye, idan wani mutumin kirki babba ya haifi ɗa, ba ya zan ba mutumin kirki ba, yana shaye-shaye, yana mugun aiki, idan uban ya mutu in ya zo neman gado ba za a bashi ba? Sai a bashi. Sai shan giya zai hana shi a bashi gadon ubansa? Ba za sai a bashi ko? Ya bashi riƙe tafi ya je ya sayar ya je ya sha giya abinsa, ko ya sayar da gidajen da aka bashi ya je. To saboda haka su kafirai magada Adam ne a cikin wasu darajoji, saboda suka gaji Adam ko malami ne wanda Allah ne da kansa ya koya masa ilimi, allama Adam da suna kullaha. To ƴaƴan nan nasa guda biyu, da mumini da kafiri, wannan khairul bariyati, wannan sharrul bariyati. Wannan saboda Adam ne ya haife shi ya fi dukkan halitta daraja saboda imani da falala sun haɗu. Wannan kuwa sharrul bariyati ne, dukkan halitta ya fi ta muni saboda ya yada kansa, ya lalata kansa, ya zama asfala safilina. To wannan sharrul bariyati da wannan khairul bariyati kowannen su ya gaji Adam. To kafiri har ya fita hanyar Adam din, ilimin nan na Adam bai rabu da shi ba. Allah ya ba shi ilimin da zai iya yin jirgin sama, ya yi lantarki, ya yi telefon, ya yi kwamfuta, ya yi abubuwan mamaki, ya yi talabijin, ya yi ko menene iri iri abubuwan ma ya feɗe maka ɗan adam, ya sake ɗinki, ya cire wasu ciwon jikinsa, ya sake ɗinki, ya yi kaza, ya yi abubuwan mamaki iri iri. Saboda me ya samu wannan ilimi? Saboda martabar shi ɗan annabi Adam. Ubansa ya yi karatu wajen Allah, wa allama Adam da sama'a kullaha, tare da ko shi rago ne da wutsiyan kare ɗan malam, shi wannan kafiri. Ilmomin da tura suka kawo na ai sun ƙetare hankulanmu, ba za mu iya ɗauka ba. Amma duk da haka tun da yake mun san Allah ne, khalaqal insana allamahul bayana, Allah shi ya halicci ɗan adam, shi ya koya masa ilimi da bayani da kansa, saboda shi ɗan adam ne, kafircinsa bai raba shi da wannan ba. To balle wannan mumini wanda yake magajin Adam ne zahiri da baɗini, Ba su yi faɗa da Adam, ba su yi faɗa da Allah ba. Shi wannan kafiri duk abin da ya kaji kan tura sun ci gaba, ai ba ai sun ci gaba, ilimin nasu abin nasu kullum gaba gaba yake yi. Amma shi wannan mumini bawan Allah salihi, in Allah ya bashi ilimin da ya ƙetare dan hankalinka, sai ka ce ƙarya na bai yiwuwa, kaddara. Shi Adam ba zai haifi dan kirki ba, sai ɗansa kafiri ne zai samu ilimi, amma ɗansa mumini ba zai samu ilimin da ya ƙetare hankalin mutane ba. Turawa abubuwan da suka kawo wannan na jirgin sama da talabijin da rediyo da su famfo da su kayayyakin lantarki dai iri-iri, su kalkiyuta da sauransu, su agogo da tono abubuwa daga ƙasa, da yin injunan da suke ƙera injuna ɗin, duk abubuwan nan da suka kawo wanda suka ƙetare hankalinmu, a ɗauki a hura wuta a gasa ruwa har ruwan ya zama ƙanƙara da wannan wutar firij, su abubuwa masu ban mamaki iri-iri wanda hankali ba zai iya kama ba ko kaɗan, amma su turawa ne suka kawo, wato kafiran ne suka kawo wannan ilimi. Ilimi ne kuma ba sihiri ba, kuma Allah ne ya ba su ba wani ba, kuma zama wansu ɗan adam, ƴan adam ne yasa Allah ya ba su wannan ilimi, dan aljannu ba samu ba, mala'iku kuma ba ruwansu da irin wannan ilimi, su ma sun ce subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. To amma ɗan adam mumini waliyin Allah wanda Allah ya masa kashfi ya ƙetare na waɗannan arna, domin su kashfin su zalmaniyi ne, su ko suna da kashfi zalmaniyin da nuraniyin su ahlul ma'rifati. Amma don menene ake sukan na waliyai ba a gane ba, sai a kira yara ce ƙarya na, kar ku yarda ƙarya na, a kira waliyai da jahilai a ce musu ƙarya na, amma na turawa ba wanda zai musu abin. Dan adam mumini duk abin da ya ce ƙarya na, saboda wai addinin, saboda a samu a soke addinin sa. Amma kafiri in yayi ba za a soke ba, kai tura sun ci gaba. To yadda tura suke da ilimi mai gigita hankali, mu musulmi muna da ilimi mai gigita hankali fiye da nasu. An sa cikin muminai saboda rufin asiri, domin saboda a girmama dukkan mumini gabaki ɗaya. An ce walillahi izzatu wa lirasulihi wa lil mu'minin. Daga girman Allah sai girman annabi sai girman muminai gabaki ɗayan su. Saboda haka aka ɓoye waliyan a cikin waliyan khasawan a cikin muminai amawa, dan saboda kowane mumini ya samu rabon karkare na kowa. Innamal mu'minuna ikhwa, kowa ka gani ka bashi girma, amma in an ce wannan waliyi ne daban, wannan ba waliyi ba ne, sai ga an daraja waliyin an wulaƙanta wanda ba waliyin ba. Amma a cikin haka har an ɓoye ɗin, idan aka samu waɗansu wanda suka gano shi, in suka nuna to a kiyaye masa. Yanzu misali wani NSO ya zo cikin jama'a yana neman wani abu, ko wani ɗan sandan cikin CID ya zo cikin jama'a, amma kai ka sani, ka san kuma babban mutum ne, yana cikin mutane ana maganganun, sai ka taɓa wani ɗan wanka, kai a hankali fa wane ne, sai ka zo wane. To kaga daga nan in kana da hankali sai ka kiyaye faɗin waɗansu abubuwa tunda kuna tare da wani ma'aikaci, kuma za ka girmama shi ba kamar da ba. In zai nemi ruwa nan da sai ka je ka nemo masa, in zai wani abu nan da ka taimaka masa, wai an gaya maka babban mutum. To ta nan ake gane waliyai. Shi ku baya so shi mai CID din ko NSO din, don an yawan gane shi a wurin sai bar wurin, domin ba zai aikin sa ba. Saboda haka yawancin waliyai ba sa so a gane su, an gane su abubuwan sai su ɓaci. A zamanin dama waliyan da yadda suke yi, ba tijjanawa ba, tijjana mu zahirin mu kaman ba da wannan. Idan waliyi ya ana gane shi, an so ma gane shi yadda yake, sai ya kira karuwa ya magana da ita, ce don Allah idan almajirai sun zo ki bani aron zanin ki, don Allah in almajirai sun zo suna karatu ki zo ki durƙusa ki gaishe ni, ki ce kin manta zanin ki. Shikenan ana cikin karatu sai karuwa ta zo, a'a malam ana karatu ne ko mu zo? Sai malam ya ki magana, wai shi na kamewa. Sai ta zo ta durƙusa, in ta yi magana ya ƙi amsawa. Sai malam ta ke tashi malam ke kai dakata, ba da ku nake magana ba, da malamin ku nake magana. Malam yara za su dame mu, na manta zani na. Shikenan ba zai magana ba, sai ya je ya shiga sai ya ɗauko zan sai jefa masa, sai in ci gaba da karatu. To wannan ibtila'i ne saboda a ware waɗanda suke, to shike sai mutane su rabu da su. To in sun rabu da su ne su ko sai su koma wajen Allah. Kaga ba sun kori mutanen ba ne, a jarraba ne kawai suka yi. To da haka suke yi.
Yadda Allah ɓoye wali a cikin muminai, haka ya ɓoye salatul wusta a cikin salloli guda biyar, haka ya ɓoye ismul azam a cikin sunayensa, haka ya ɓoye lailatul qadri a cikin dararen shekara, a cikin watanni, ya ɓoye a cikin watan azumi. To haka lokacin karɓan addu'a, saboda a girmama dukkan mutanensa, a girmama dukkan lokacin sallolinsa, a girmama dukkan shekara da ibada, a girmama dukkan watan Ramadana da ibada da qiyamul layli, a girmama dukkan sunayensa da addu'a, walillahi al-asma'ul husna fad'u biha da baki ɗaya. Daga murya. Eh. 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 Arifi idan ya fito a cikin ma'arifarsa da jazbunsa ya faɗi maganganun da suka saba wa shari'a, to humatu shari'a sai su kashe shi. In sun kashe shi sai a ba su ladan jihadi fi sabilillah, sun kashe kafiri. Shi kuwa sai a ba shi lada, sai a ba shi ladan mumini, don mumini ne shi ba kafiri ba ne. Wannan maganganu sun fito masa ne, sun fi ƙarfinsa ne, sun fi ƙarfinsa ne, jalala ce ta fi ta kansa, wato hadara ta danne shi, ya faɗi abin da ba bai niyya ba. Har na buga misali na ce yanzu kamar misali wanda yake jin larabci bai san Qur'ani ba, sai ya zo ya samu wani mutum ya ce inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Mutumin ya ce yanzu da larabci kurum ne, me zai hana ba za ka shi ne ba? Abin da na faɗi yanzu nan da larabci ne ba Qur'ani ba. Ko nace inni ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri. Yanzu in wannan da larabci ne mutum ya faɗa ba Qur'ani ba, me za a yi da shi? Sai kashe shi. Yayi da awa kenan, ya ce shi Allah ne, babu ma wani Allah ban da shi. Saboda a irin wannan ne ya yi Mansur Hallaj da irin waɗannan maganganu da aka yanka shi, jininsa yana rubuta la ilaha illallah, ta inda zuwa yana rubuta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan kamar misalin kuskure ne, wa ma kana lil mu'min an yaqtula mu'minan illa khata'a. Wanda suka kashe shi humatu shari'atin nan sun kashe shi ne akan kuskure, da gangan suka kashe shi dan yayi faɗi lafazin ridda ne, hukuncin wanda ya ridda ku a kashe shi. To sai suka kashe shi, ashe mumini ne suka kashe, ba wani hukunci a kansu, saboda umirna an nahkum biz zawahiri wallahi tawalla sara'ir. Haka yake kamar shi dan sandan ciki CID din, in ya shiga cikin masu caca ko barayi yana neman wani abu, in an zo kamun ba za a kama shi wani ke zamani. Shi CID ko NS ya shiga cikin barayi saboda yana aiki a wurin, ko wani masu shirya wani abu mummuna wa gwamnati, sai ya shiga saboda ya samu labari, shi ma ya ce shi ɗaya ne daga cikinsu suna shiryawa. Shi masu kamu in sun zo za su ware shi ne kake tsammani? A sai can, sai an je can inda ake tsarewa ne za a bi da shi wani lokaci, amma lokacin da za a kama ba za a kama ba, za a ware shi ba. Saboda haka shi wannan mutum sai a kashe shi cikin wanda za a kashe, sai an je kaiwa aljanna a ɗiba a kai shi aljanna.
Akwai wani sharhi da Dasuki wanda ya sharhi Barahin, lokacin da ya zo a kan waƙoƙin nan na, lokacin da ya zo cikin magana kan waƙoƙin nan da suke cewa wala tattakhidhu ma fi nasara aw man nasara.
Daga murya. To me
To abin da yake nufi har ya zo inda suke yake cewa akan baɗiniya ne dai magana.
To baɗiniya.
Baɗiniya, eh.
Waɗansu jama'a ne masu hukunci wanda ba su hukunci da zahiri, suka zama batattu daga cikin firak abdallah.
Ya kai. Eh, to sai ya zo ya ce sai ka ji suna cewa su ne kuluna mafin jubbati illallah.
Illallah, irin abin da Hallaji ya faɗi a kashe su.
Sai ya dangana wa mai irin wannan kalma kafirci. To in an zo bayani a irin wannan
In an zo bayani irin wannan sai a bi hanyar Ahlus sunnati da suka ce wa muhimul mahzuri min kalami qaumin min as-sufiyyati al-alami fa zaka min urfihim al-makhsusi bihim yarji'u bit-tawil lil mansusi. Haka mai idafa fi junna ce ya ce in ka ji maganganu a wurin majzubai suna shafahat na arifai, to wannan kar ka kai irin wannan magana ba irin maganan ka ba ne. Min urfihim al-makhsusi bihim, Wannan abu ne wanda yake na al'adansu wanda ya keɓance su su. Amma in an yi tawili zai koma zuwa ga nassi. Duk maganganun suka fara, in an yi tawili za ta koma zuwa ga nassi. Maqamu maqamin Shehu Tijjani la yadrihi, ba wanda ya san shi illa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khatmi lahu fi muhammadiyyati min khair waqfatin, yana da khair waqfatin, matsayi mai girma fi muhammadiyatin, a cikin haqiqatul muhammadiyya, kamar mubasharan da yake mata yadda annaba suke mata mubashara, ko yana waliyi ba annabi ba. Alhali dole ne dukkan waliyi sai da wasiɗa yake samun wani abu wajen annabawa, amma gashi shi ba annabi ba, waliyi ne, amma yana samun abu daga haƙiƙar muhammadiyya ba wasiɗa. Shine khairu waqfatin. Walaysa.